من كمثلي وذا الشراب شرابي والنبي كلهم نجمان. كان قبلي بالخليل وموسى ثم عيسى وصاحب القرآن. من كمثلي وذا الشراب شرابي والنبي.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا. قل كونوا حجارة أو حديدا. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر. وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر. حكمة بالغة فما تغني النذر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukaki wanda ya ga dama ya yarda ya sake ƙadarta hadartar mu wannan guri mai tarin albarka, a inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Jiya mun fara daga aya 1 zuwa kusan aya 6 a wannan sura mai albarka, wanda kuma insha Allah za mu sake maimaici daga farkon sura. Suratu Qamar sura ce makkiya. Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin suran yana bayani yanda wato kusaci na tashin alkiyama yake ƙara kusanta tun daga lokacin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin tsakanin turo shi da kuma tashin alkiyama, kamar yadda jiya muka kawo jerin wa'yansu hadisai. Daga farko Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, "Iqtarabati sa'a", alkiyama ta kusanta, "wanshaqqal qamar", tunda wata ya tsage. Wa in yarau ayatan, idan suka ga wata mu'jiza, wata alama, wata aya, yu'ridu, sai su kau da kai, su bijire, wa yaqulu, suna cewa sihirun mustamir, wato sihiri ne wanda yake mai wucewa. Wa kazzabu, kuma sun ƙaryatar, wa taba'u ahwa'ahum, sun bi son zukatansu. Wa kullu amrin, kowane al'amari, mustaqir, duk abin da aka faɗa, abin da ake faɗan nan akwai matabbatansa, akwai ranar ƙin dillanci, akwai ran da za su ga abin ganin ido. Wala qad ja'ahum min al-anba'i, haƙiƙa ya zo musu daga cikin labarai, ma fihi muzdajar, abin da yake a cikinsa akwai tsawatarwa, akwai tsawatarwa. Hikmatun baliga, wato wa'azi ne ko hikima ce mai kai makura. Fama tugunin nuzur, gargaɗi da wa'azi ba sa tsinana komai ga mutanen da Allah Ta'ala ya kaddara musu rashin arziki. Wa ma tugunil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Jiya mun jero jerin hadisai da suka yi magana game da ainihin tsagewar wata. Daga ciki mun karanto hadisai, mun karanta hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, wanda yake cewa, wato Imam Ahmad yake cewa: haddasana Sufyan an Abi Naji an Mujahid an Abi Ma'mar an Ibn Abbas qala: in shaqqa al-qamaru ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shaqqatayn. Yace wata ya tsage a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa gida biyu, hatta nazaru ilaihi, har kowa ya kalla ga watan guntu biyu. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ishhadu. Sai manzon Allah ce, to ku shaida. Hakan nan Buhari ya ruwaito wannan hadisin da Muslim daga hadisin Uyaina da wannan lafazi. Hakan nan ma Buhari da Muslim sun fidda shi daga hadisin Amash, daga Ibrahim, daga Abi Ma'mar, daga Abdullahi bin Sabakhara, daga Ibn Mas'ud da wannan lafazin. Haka Ibn Jarir ya ce: haddasani Isa bin Uthman ibn Isa ar-Ramali haddasana ammi Yahya bin Isa an al-Amash an Ibrahim an rajulin an Abdullahi qala, ya ce daga Abdullahi dan Mas'ud ya ce: kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi Mina, mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Mina. Fan shaqqal qamaru, sai wata ya tsage. Fa akhadhat firqatun khalfal jabal, tsage guda ya koma bayan dutse, ɗayan kuma yana gaban dutse. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ishhadu, ishhadu. Manzon Allah ya ce, ku shaida, ku shaida. Qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce: wa qala Abu Duha an Masruq an Abdullahi bi Makka. A ruwayan Masruq ya ce mun kasance a Makka. Qala Abu Dawud ad-Dayalisi: haddathana Abu Awana an Mugira an Abi Duha an Masruq an Abdullahi bin Mas'ud qala: in shaqqa al-qamar ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wata ya tsage a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qalat Quraish: hadha sihru Ibn Abi Kabsha. Qurayshawa suka ce wannan sihirin Ibn Abi Kabsha ne, cewa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce fa qalu, sai suka ce: unzuru ma yatikum bihi safar, ku jira ku ga abin da masu balaguro waɗanda ba sa nan za su zo muku da shi. Fa inna Muhammadan la yastadi'u an yaskhara an-nasa kullahu, domin Muhammad ba zai iya ya sihirce mutane dukkansu ba. Qala, ya ce fa ja'a safar fa qalu zalika. Yace waɗanda ke halin balaguro suka dawo, su ma suka faɗi haka, suka ce tabbas sun ga wata ya tsage zuwa gida biyu. Wa qala al-Baihaqi: akhbarana Abu Abdullah al-Hafiz akhbarana Abu al-Abbas Muhammad bin Yaqub حدثنا العباس بن محمد الدوري حدثنا سعيد بن سليمان حدثنا هيثم حدثنا مغيرة عن أبي الضحى عن مسروق عن عبد الله قال: إن شق القمر بمكة حتى صار فرقتين. Yace wata ya tsage gida biyu a Makka. Faƙala kuffar Quraish ahli Makka, kafirin Quraishawa mutanen Makka suka ce: haza sihirun saharakum bihi Ibn Abi Kabsha. Wannan sihiri ne da Ibn Abu Kabsha ya muku sihiri da shi. Unzuru safa, ku jira waɗanda ke wajen balaguro. Fa in ka nura aw ma ra'aytum, in har sun kasance sun ga abin da kuka gani, faqad sadaqa, to yayi gaskiya. Wa in kanu lam yaraw misla ma ra'aytum, idan kuwa ba su ga irin abin da kuka gani ba, fa huwa sihirun saharakum bihi, to sihiri ne da ya sihirce ku da shi. Qala, ya ce fasu ila safar, sai aka tambayi matafiyan nan. Qala wa qad qadimu min kulli wajha, wanda sun fito ta kowane ɓangare, ta bangarori daban-daban matafiyan nan sun zo. Sai aka tambaye su, faqalu, suka ce ra'ainahu, da hakika mun gan shi, wato mun ga wata ya tsage gida biyu. Haka Ibn Jarir ya rawaito daga hadisin Mugera da wannan lafazin. Wazada, a ruwaya sai ya kara da cewa fa anzalallahu azza wa jal, sai Allah mai girma da buwa ya saukar da wannan aya: iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar, sa'a ta kusanta tunda wata ya tsage. Summa qala Ibn Jarir, sannan Ibn Jarir ya ce: haddathani Yaqub bin Ibrahim haddathana Ibn Aliya akhbarana Ayyub an Muhammad bin Sirina qala nubi'tu anna bin Mas'ud radiyallahu anhu kana yaqul laqad inshaqqa al-qamar. Yace an ban labari Abdullahi dan Mas'ud ya kasance yana cewa haƙiƙa wata ya tsage.
Qala Ibn Jarir aidan, Ibn Jarir ya ce: Haddasani Muhammad bin Imara, haddasani Amr bin Hammad, haddasana Asbat an Simmak an Ibrahim an al-Aswad an Abdullahi qala, Abdullahi dan Mas'ud ya ce: Laqad ra'aytu al-jabala min farjil qamar hina shaqqa. Yace hakika na hango dutse daga kusuwar wata a lokacin da watan ya tsage. Imam Ahmad ya rawaito an Mu'ammal an Isra'il an Samak an Ibrahim an Aswad an Abdullahi. In shaqqal qamaru ala hadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wata ya tsage a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta ra'aytul jabala min baini farji al-qamar, har sai da na hango dutse a tsakanin kafa biyu ta wata. Wa qala Lays, Imam Lays ya hakaito daga Mujahid ya ce in shaqqal qamar ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fasara firqatayn. Wata ya tsage a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zama guntu biyu. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam li Abi Bakar: ishhad ya Ababakar. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: kai shaida ya Abubakar. Faqala al-mushrikuna sakhara al-qamara hatta shaqqa. Mushrikai suka ce yayi wa wata sihiri har wata ya tsage. Faɗin Allah ta'ala da ya ce wa in yarau ayatan, idan suka ga wata aya, suka ga wani dalili, ai dalilan wa hujjatan wa burhanan, in suka ga wani dalili, suka ga wata hujja, yu'ridu, sai su kawar da kai, sai su bijire, la yanqaduna lahu, ba za su bi ba, bal yu'riduna anhu, sukan kau da kai gabarinsa, wa yatrukunahu wara zuhurihim, su bar shi bayan bayansu. Wa yaqulu sihirun mustamir, wa yaquluna, sai su ce hadha allazi shahadnahu, wannan abu da muka kalla muka gan shi, minal hujaji, na daga hujjojin nan, sihirun saharuna bihi, sihiri ne da ya sihirce mu da shi. Wa ma'ana mustamir ay zahibun, sihiri ne mai tafiya. Haka Mujahid ya fassara, haka Qatada da wasu su suka fassara. Ay batilun mudmahallun la dawama lahu, ai sihiri ne ɓatacce mai gushewa wanda bayi da dawwama. Allah ta'ala ya ce wa kazzabu wattaba'u ahwa'ahum, ai kazzabu bil haqqi iz ja'ahum, sun ƙaryatar da gaskiya a lokacin da gaskiyan ya zo masu, wattaba'u, suka bibi, ma amaratuhum bihi ara'uhum, abin da ra'ayoyinsu suka umurce su, wa hawa'uhum, da son zukatansu, min jahalihim, na jahilcinsu, wa safahati aqlihim, da raunin hankulansu. Allah ta'ala ya ce wa kullu amrin mustaqir. Qatada ya ce ma'anahu annal khair waqi'un bi ahli alkhair, lalle alkhairi mai aukuwa ne, mai tabbatuwa ne ga ma'abota alkhairi, wa sharru waqi'un bi ahli shar, sharri kuma mai tabbatuwa ne, mai aukuwa ne ga ma'abota sharri. Ibn Jarir ya ce kullu amrin mustaqirrun bi ahlihi, kowane al'amari mai tabbata ne ga masu shi. Imam Mujahid ya ce wa kullu amrin mustaqir, kowane abu da ake faɗa mai tabbatuwa ne yawmal qiyamati, a ranar alkiyama. Qala Suddi, Imam Suddi ya ce mustaqirrun ay waqi, kowane al'amari mai aukuwa ne. Wa qawluhu ta'ala wa laqad ja'ahum minal anba'i ma fihi muzdajar. Wa laqad ja'ahum, haqiqa ya zo masu, minal anba ay minal akhbari, na daga labarai, an qasasil umamil mukazziba, daga labaran al'ummomi masu ƙaryatawa, bin rusuli, ga manzanni, wa ma halla bihim min al-iqabi wan nikal, da uquba da narkon azaba da ya faru a kansu, mimma yutula alaihim fil Qur'an, na daga abin da ake karanta musu na waɗannan labarai a cikin Alqur'ani. Ma fihi muzdajar ay ma fihi wa'izun lahum, abin da yake ciki akwai wa'azi gare su, akwai gargaɗi an shirki, gabarin shirki, wattamadi ala takzibi, da kuma naci da taurin kai akan ƙaryatawa. Wa qawluhu ta'ala hikmatun baliga ay fi hidayatihi ta'ala, wato akwai hikima mai kai makura game da shiryar wadda Allah Maɗaukaki yake yi liman hadahu, ga wanda ya shiryar, wa idlaluhu liman adallahu, da batar wadda yake yi wa wanda ya batar. Wannan hikima ce mai kai makura, tunda haka Allah ya kaddara a hikimansa, ya kaddari wa'insu da shiriya suka zamo shiryayyu ba don ƙoƙarinsu ba, ya kaddari wa'insu da bata suka zamo batattu ba don ragwancinsu ba. To wannan hikima ce ta Ubangiji ta'ala. To tunda Allah ya riga ya kaddari mutane a haka, Tun azal, huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Haka Allah ya halicci mutane. Wa tammat kalimatu rabbika la'amla'anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Tunda Allah ya riga shirya wannan alƙawari, fama tughnil ayatu wan nuzur, yani wato ayoyi da gargaɗi ba sa wadatar da komai, ba sa tsinana komai. Ya'ani ayyi shay'in tughnin nuzur, shin wani abu ne gargaɗi zai wadatar? Menene wa'azi zai tsinana? Amman kataballahu alaihi shiqawa, game da wanda Allah ya kaddara masa tsiyatuwa, wa katama ala qalbihi, ya sa rufi a zuciyarsa ta yanda alkhairi ba zai kutsa zuciyan ba. Wanda ke cikin wannan hali, faman yahdihi min ba'dillah, wa ya isa shirye da shi in ba Allah ba? Wannan aya kaman faɗin Allah ta'ala ne, qul falillahi alhujjatul baligha, kace Allah yana da isasshiyar hujja. Da kaga wasu a shirye, wa'insu a ɓace, bai ɗora mutane kan tafarki guda ba, to akwai hujja. Ubangiji ya riga ya kaddara mutane ne zuwa kaso biyu, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Ya riga ya wannan kaddara. Walau sha'a, ai inda Allah ya ga daman shiryar da mutane ba gagaren sai ba, inda hakan ya so lahadakum ajma'in, walau sha'a lahadakum ajma'in. Da Allah ya ga dama sai ya shirye ku, ya shirye mutane baki ɗaya, amma ba haka ya so ba, ba haka ya kaddara ba. Huwallazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wama tughnil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minuna. Wa'azi, gargaɗi, tunatarwa baya tsinana komai ga mutanen da Allah ya kaddara musu rashin imani. Kamar yadda Hausawa ke cewa, hattara ba ta maganin kaddara. Wato duk wanda Allah ya riga ya kaddara masa rashin arziki, duk yanda za a yi masa wa'azi, duk yanda za a yi masa gargaɗi, duk yanda za a tunatar da shi, ba zai tsinana masa komai ba, sai dai ya kai ga inda Allah yake so ya tafi nan. Na'am.
فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر، خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر، مهطعين إلى الداع، يقول الكافرون هذا يوم عسر.
Na'am. Yaqulu ta'ala, Allah maɗaukaki yana cewa, fatawalla ya Muhammad, ka kawar da kai, ka juya, kai ta batun su ya Muhammad, an ha'ula'i, kai ta batun wa'annan, allazina idza ra'aw ayatan yuridun, wa'anda idan suka ga wata aya, suka ga wata mu'jiza, sai su kawar da kai, wa yaquluna, su ce haza sihirun mustamir, wannan sihiri ne wanda yake mai wucewa. A'rid anhum wantazirhum, kau da kai, ƙyale su, jira abin da zai faru da su. Yawma yad'u da'i ila shay'in nukur, randa mai kira zai kira zuwa ga wani abu, abun tsana, abun kyama, abun inkari. Ai ila shay'in munkirun fazi, zuwa wani abu mai muni, abun inkari. Wa huwa mawqiful hisab, shine matsayin hisabi, wa ma fihi min albala, da abin da ke cikin wannan matsayin na jarrabawa, bal wazzalazil wal ahwal, da raurawa da tashin hankali da ke wannan. Ba hankalin da ba idon da za ta kalli wannan abun ta ji ta san shi ko ta saba da shi, abu ne na razani. To ka jira su har ran da mai kira zai kira zuwa ga wannan abu, abun ƙi, abun tsana. Khushan absaruhum, gannansu sun kaskanta, idanuwansu sun shige. Zalilatun absaruhum, yakhrujuna min al ajdas, za su fita daga cikin kaburbura, ka annahum jaradun, kai ka ce su fari ne, muntashir, abun daidaitawa. Ai ka annahum fi intisharihim, ka ce su a wajen watsuwarsu da yaduwarsu, wa sur'ati sayrihim ila al-mawqif, da kuma sauri saurin tafiyansu zuwa fagen tsayuwa na hisabi, ijabatan lidda'i, saboda amsa wa mai kira, kai ka ce su jaradun muntashir, ka ce fara ce da ta watsu fil afaqi, a cikin sasanni. Wali haza qala, dan haka ya ce muhdiina ay musri'ina, suna masu gaggawa ila da'i, zuwa amsa kiran mai kira, la yukhalifuna, ba za su saba kiran ba, wala yata'akharuna, ba za su yi jinkiri ba. Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, yawma izin yattabi'una da'iya la iwaja la, ran da za su biyo mai kira na ba karkata ga amsa wannan kiran, la iwaja la. Wa khashi'atil aswat, dukkan muryoyi sun yi ƙasa, kowa ya shiru, fala tasma'u, ba abin da kake ji illa hamsa, sai dai magana ƙasa-ƙasa, ko kuma sai bugun ƙafafuwan mutane suna tafiya dip dip, shi kaɗai kake ji, ba mai magana.
Haka nan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce yaqulul kafiruna haza yawmun asir. Kafirai za su ce wannan rana yawmun shadidul haulu abusan qamdarira, rana ce mai tsananin tsoro, mai mugu mugun tashin hankali. Fazalika yawma izin yawmun asir, wannan a wannan wuni wuni ne wanda yake mawuyaci alal kafirina akan kafirai, ghairu yasirin, ba mai sauƙi ba. Na'am.
كذبت قبلهم قوم نوح وكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. ولقد تركناها آية فهل من مدكر. فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
A yaqulu ta'ala, Allah Maɗaukaki yana cewa kazzabat qabla qaumuka ya Muhammad, kafin mutanenka su ƙaryata ya Muhammad, sun riga sun ƙaryata. Suwaye ne? Qauma Nuhin, qaumu Nuhin, mutanen annabi Nuh. Ba kai aka fara ƙaryatawa ba. Wa in yukazzibuka faqad kuzzibat rusulun min qablik. In sun ƙaryata ka, to an riga an ƙaryatar da wa'insu manzanni da ke kafin kai. Don haka Allah ya ce kazzabat qablahum qaumu Nuhin, kafin mutanenka mutanen Nuhu sun ƙaryatar. Fa kazzabu abdana, suka ƙaryatar da bawanmu. Ay sarahu lahu bitakzib, sun fito ƙarara suka bayyana masa ƙaryatawa. Wattahamuhu bil junun, suka kuma tuhumce shi da hauka. Wa qalu, suka ce majnunun, shi din mahaukaci ne. Wasdujir, suka ce istudira jununan, wato ya kaɗu ne saboda hauka. Wakila aka ce wasdujir ai intaharuhu, suka tsawata masa, wajazuruhu, suka yi masa tsawa, wa tawa'aduhu, suka yi masa barazana. La in lam tantahi ya Nuhu, wallahi in baka hannu ba akan abin da kake faɗan nan ya Nuhu, la takunanna minal marjumina, wallahi zaka zama cikin wa'inda za a jefe su. Wazdujir, suka tsawata masa. Qalahu Ibn Zaid, haka Ibn Zaid ya faɗa. Wa haza mutawajjihun hasan, wannan mafuskantar maganan tashi Ibn Kathir ya ce mai kyau ce. Fada'a rabbahu, annabi Nuhu alayhi salam sai ya kira ubangijinsa, anni maglubun, cewa ni din an rinjaye ni, fantasir, kai Ubangiji ka taimaka wa addininka da kanka. Ai inni da'ifun an haula, ni mai rauni ne gabarin waɗannan, wa muqawamatihim, ina da rauni gabarin tunkaransu. Fantasir anta lidinika, ka agaza wa addininka da kanka. Qala Allah ta'ala, Allah madaukake ya ce fa fatahana abwaabas sama'i, sai muka buɗe ƙofofin sama, bima'in munhamir, da wani irin ruwa mai kwarara. Imam Suddi ya ce munhamir ai alkathir. Wa fajjarna al-arda uyuna, sai muka bubbugar da ƙasa ko inanta ya zamo idanuwar ruwa. Aina ba a jami'il arja'il ardi, kowane sashe na ƙasa sai rinka bubbugo da ruwa, hatta tananir allati hiya mahallin niran naba'at uyunan, har ma oven, ɗakunan da ake gasa biredi, ɗakin gasa gurasa, wanda guri ne da yake da zafi, gurin wuta, har irin waɗannan guraren suka rinka bubbugar da wato ruwa. Faltaqal ma'u, sai ruwa ya haɗu, minas sama'i, ga ruwa ya kwararo daga sama, sannan wa minal ardi, ga ruwa ya bubbugo daga ƙasa, sai ruwan suka game, ala amrin qad qudir, daga al'amarin da yake wato Allah ta'ala ya riga ya kaddara shi. Ibn Jurayj ya hakaito daga Abdullahi dan Abbas ya ce fa fatahana abwaabas sama'i bima'in munhamir, muka buɗe kofofin sama da ruwa mai kwaranya, kasirun, ruwa mai yawa, lan tumdir sama'a qabla zalika al-yawm, kafin wannan rana sama da kanta bata taɓa yin ruwa ba, wala ba'adahu, ko bayan wannan wunin sama ba za ta yi ruwa ba, illa minas sahabi, sai daga gajimare. Fa futiha abwabus sama'i bil ma, amma a ranar ƙofofin sama aka buɗe kawai ruwan ya rinka kwarara, min gairi sahab, babu gajimare, ba hadari a rana, kawai sama aka buɗe ruwan ya rinka bulbula, wanda hadari nan kamar rariya ne, Allah ya ce wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Akan tace a ƙirga gwargwadon da ake so a sauko ta yanda ba zai cutar da mutane ba. Amma a ranar babu shiga tsakanin hadari, ba gajimare, kawai ƙofofin saman aka buɗe, aka rinka kwararo ruwa. Faltaqal ma'ani, sai ruwa biyun suka haɗu, da ruwan da ke bubbuga daga ƙasa ta kowane guri, ba gunda ba idon ruwa ba a ranar. Sama kuma ƙofofin gaba ɗaya ka buɗe, ruwa yana kwarara, sai suka haɗu ala amrin qad qudir, akan al'amarin da Allah ya riga ya kaddara. Ibn Abi Hatim ya hakaito anna ibn al-Kawwa sa'ala Aliyan, Ibn Kawwa ya tambayi Sayyidina Ali an al-majra, fa qala hiya sharjatu as-sama wa minha futin sama futati sama bima'in munhamir. Yace daga sharja, wato irin ruwa da ake mamakon ruwan nan, sai ya ce wata hanyar ruwa ce daga sama, daga nan ne aka buɗe ruwa, sanda aka buɗe ruwan, wato sanda aka buɗe kofofin sama da ruwa mai kwarara. Allah ta'ala ya ce wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur, sai muka ɗauke shi akan jirgi ma'abociya flik, wato falanki, alluna na jirgi, wa dusur, da kuma kusoshi. Qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas da Sa'id bin Jubair, Qurtubi da Qatada da Ibn Zaid suka ce zati alwah, ma'abociya alluna, wato shine flank ko kuma silik, wa dusur hiya al-masamir, ad-dusur shine masamir, wato kusoshi. Wa ikhtarahu Ibn Jarir, haka Ibn Jarir ya zaɓi wannan magana. Wa qala, sai ya ce wahiduha disar, ɗaya daga cikin wato dusur ɗin a ce disar, haka ana cewa dasir, kama yuqalu habik, a ce hubak, jam'u hubak, haka nan a ce dasir, a ce disar, jam'i sai a ce dusur. Mujahid ya ce ad-dusur kuma a'a, adala safina, shine haƙarƙarin jirgi, wato wannan katakayin na gefe da gefe shine ad-dusur. Ikrama da Hassan suka ce a'a, ad-dusur huwa sadruha allazi yadribu bihi al-maut, shine ƙirjin jirgin gabansa inda yake bugun taguwa, yake bugun ruwa. Faɗin Allah ta'ala da ya ce tajri bi a'yunina, ita wannan jirgin tana gudana a gaban ganin idanuwanmu, ai bi amrina, bi mar'aminna, da umarninmu, a ƙarƙashin kulawarmu, wata ta hibzina wa kila'atina, a ƙarƙashin tsarewa da kulawarmu. Allah ya ce jaza'an liman kana kufir, ai jaza'an lahum, halakarwa da aka yi musu da ruwan tufanu sakayya ce ta kafircinsu da suka yi wa Allah. Wantisaran linuhi alaihi salam, Allah ya yi haka ne don ba da nasara, don agazawa bawansa Nuhu alaihi salam. Allah ta'ala ya ce walaƙad taraknaha aya, da haƙiƙa mun bar ta ta zamo aya, ita wannan jirgin. Qatada ya ce abqallahu safinata Nuh hatta adrakaha awwala hazihi al-umma. Yace Allah ya ƙyale jirgin Annabi Nuhu a sararin duniya har sai da farkon mutanen al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka zo suka iske wannan jirgi. Wa zahiru, abin da yake zahirin ayar da ya ce wala qad taraknaha aya, da haƙiƙa mun bar jirgin ta zamo aya, annal muradu min zalika jinsi sufur, manufar dai ba waccan jirgin ake nihi ba, ita dai jirgi ta zamo aya ga mutane, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ayatul lahum, aya ce ga 'ya'yan adam, anna hamalna zurriyatahum fil fulkil mashhur, mu mun ɗauko zurriyarsu, kakannin kakanninsu, a cikin jirgi da aka yi wa lodi lokacin da za a durmuyar da duniya. Wa khalaqna lahum min mislihi, su kuma mutanen da ke yau mun halitta don su, mun ba su dama su kera daga irin wancan jirgin ma yarkabuna, abin da suke hawa. Ana kwatankwaci, da ba jirgi, waccan ce jirgin farko aka yi ta. Yanzu kuma mutane Allah ta'ala ya ba su iko, sun gani suna kerawa. To shine ma'anan wa taraknaha aya, ita jirgin Allah ya sa ta zamo aya ga 'yan adam, ta yadda za a ɗauki kayan nauyi a kanta a cikin jirage, a cikin ruwa masu zurfi, a cikin teku, ana tafiya daga tsallake zuwa tsallake. Wannan ma aya ne daga cikin ayoyin Allah. Allah ta'ala ya ce inna lama ɗagal ma'u, mu a sa'ilin da ruwa ya wuce iyaka, ya ƙetare gona da iri, ya batun durmuye duniya, hamalnakum fil jariya, sai muka ɗauke ku a cikin wata jirgi mai gudu, linaj'alaha lakum tazkira, da mu mayar da wannan tsiratarwa ko wannan jirgin ta zamo tunatarwa a gare ku, ta zamo wa'azi, wa ta'iyaha uzunun wa'iya, kunne mai kiyayewa domin ta kiyaye. Wali haza qala ha huna, don haka a nan ya ce fa hal min muddakir, shin akwai mai wa'aztuwa? Ai fa hal man yatta'iz, man yatazakkar wa yatta'iz, Shin akwai wanda ke buƙatar wa'aztuwa da tunatuwa? To ga lokaci, ga kuma abin da zai kawo a wa'aztu a tunatun. Imam Ahmad ya ce, حدثنا حجاج حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن أسود عن ابن مسعود قال أقرأني رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace manzon Allah ya karanta mu wannan aya, fa hal min muddakir, wato da dal ba da zal ba, fa hal min muddakir, shin akwai mai tunatuwa? Wa haka za rawahu al-Buhari. حدثنا يحيى حدثنا وكيع عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن أسود بن يزيد عن عبد الله قال قرأت على رسول الله صلى الله عليه وسلم فهل من مدكر، وقال النبي صلى الله عليه وسلم فهل من مدكر، من مدكر بالدال. Haka Buhari ya rawaito daga hadisin Shu'ba, daga Abi Ishaq, daga Aswad, daga Abdullahi qala, ya ce kana Rasul sallam ya qara'u, ya ce manzon Allah haka ya kasance yana karantawa fa hal min muddakir, a madadin muzzakir ko mutazakkir yakan karanta muddakir da dal. قال حدثنا أبو النعيم حدثنا زهير عن أبي إسحاق أنه سمع رجلا سأل الأسود فهل من مدكر، فهل من مذكر كو مدكر؟ قال سمعت عبد الله يقرأ، ya ce na ji Abdullahi dan Mas'ud yana karanta fa hal min muddakir. Wa qala sami'tu Rasul sallam yaqra'uha, shi ma ya ce na ji manzon Allah yana karanta ta fa hal min muddakir, dalan da dal ba zal ba, ba fa hal min muzakkir ba. Wa qad akhraja Muslim hadha al hadith wa ahli sunan illa Ibn Majah min hadisi Abi Ishaq. Wa qawluhu ta'ala fa kayfa kana azabi wa nuzur, ai kaifa kana azabi liman kafara bi, ya kuka gani, ya kuka ji labarin yanda azabata ta kasance ga waɗanda suka kafirce mun, ga wanda ya kafirce min, wa kazzaba rusuli, ya ƙaryatar da manzannina, walam yatta'iz bima ja'at bihi nuzuri, wanda bai wa'aztu da abin da masu gargaɗi na suka zo ba. Wa kaifa in tasartu lahum wa akhastu lahum bithar, kuji yanda wato na ɗau fansa a kansu. Allah ya ce wala qad yassarna alqur'ana lizikr, da haƙiƙa sahalna lafzahu, mun sauƙaƙe lafazin alqur'ani, wa yassarna ma'anahu, mun sauƙaƙe ma'anansa, liman aradahu liyatazakkara an-nas, ga wanda duk ya nufaci alqur'ani saboda mutane su wa'aztu. Sai Allah ya sa alqur'ani ya zamo abu ne mai sauƙi ta wajen furtawa, abu ne mai sauƙi ta wajen ma'ana. Allah ta'ala ya ce kitabun anzalnahu mubarakun, littafi ne muka saukar da shi mai yawan albarka, liyadabbaru ayatihi, saboda mutane su ba da hankali su yi tadabburin ayoyinsa, wal yatazakkara ulul albab, saboda ma'abuta hankula su wa'aztu. Haka Allah ta'ala ya ce fa inna ma yassarnahu bilisanika, dalilin da yasa muka sauƙaƙe alqur'ani ga harshenka, litubashshira bihil muttaqina, don kai albishiri da shi ga masu taƙawa, ka ba su labarin irin ni'imar da Allah ya tanada musu a cikin aljanna, wa tunzira bihi, ka kuma yi gargaɗi da jan kunne da shi wa qauman ludda, mutane masu husuma, masu taurin kai. Imamu Mujahid ya ce wala qad yassarna alqur'ana lizikr, ya'ani hawanna qira'atahu, ya ce mun sauƙaƙe karanta alqur'ani. Imamu Suddi ya ce yassarna tilawatahu ala alsin, mun sauƙaƙe karanta shi akan harsuna. Qala Dahak an Ibn Abbas, Dahak ya hakaito daga dan Abbas ya ce laula anna Allah yassarahu ala lisanil adami, in ba da Allah ya sauƙaƙe karanta alqur'ani a harshen ‘yan adam ba, mastata ahadun min alkhalqi an yatakallama bi kalamillahi azza wajal, da wani cikin ababen halitta bai isa ya kwaikwayi ko ya furta maganar Allah da bakinsa ba. Qultu, Ibn Kathir ya ce sai na ce wa min taysirihi ta'ala 'ala an-nasi tilawatul Qur'an, yana daga sauƙaƙewar da Allah Maɗaukaki yayi wa mutane na karanta alqur'ani, ma taqaddama, hadisin can da ya gabata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala inna hadha alquran, kun ga wannan alqur'ani, unzila ala sab'ati ahrufin, an saukar da shi akan haruffa bakwai, wato lafazi na ƙira'a daban-daban ko kuma lafazi na ma'anoni daban-daban. Aya ɗaya sai ka ji ana karanta ta karatu daban-daban, kuma ka ji ai mata fassara daban-daban, kuma kowace ma'ana ta dace, kuma kowace ma'ana daidai ce, gaskiya ce. Wa awradna al-hadis bi turqihi wa alfazihi. Ibn Kasir ya ce mun kawo hadisin da hanyoyinsa da lafuzansa, bima agna an i'adatiha huna, abin da ya wadatar ba sai an sake maimaita shi a nan ba. Allah ta'ala ya ce fa hal min muddakir, shin akwai wanda zai wa'aztu bi hazal qur'an, da wannan alqur'ani?
Allazi qad yassara Allahu hifzahu wa ma'anahu, wanda Allah ya sauƙaƙe har da ce shi ya kuma sauƙaƙe ma'anansa. Qala Muhammad bin Ka'b al-Qurazi: fa hal mutazajjirun anil mu'asi? Shin akwai wanda zai tsawatu ya hannu ya daina aikata sabo? Qala bin Abi Hatim: haddathana abi, haddathana al-Hasan bin Rafi, haddathana Damra an ibni Shuzab an Matar huwa al-Warraq fi qawlihi ta'ala: fa hal min muddakir, ay hal min talibi ilmin fayu'anu alaihi. Da Allah ya ce: wala qad yassarna al-Qur'ana lizikri, haƙiƙa mun sauƙaƙe alƙur'ani ga wa'aztuwa, ga tunatuwa. Sai ce, shin akwai wani mai neman ilimi, fayu'anu alaihi, a taimaka masa akai? Wa kaza allaqahu al-Bukhari bi sigatil jazm, haka Buhari ya taliqin wannan hadisi da siga ta jazm daga Matar al-Warraq, kuma Ibn Jarir ya ruwaito haka, an ruwaito kwatankwacin wannan daga Qatada. Na'am.
كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر. فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
يقول تعالى مخبرا عن عاد قوم هود. Allah Maɗaukaki yana ba da labari dangane da Adawa, mutanen Annabi Hud alaihi salam. Innahum kazzabu rasulahum aidan, su ma sun ƙaryatar da manzonsu kuma, kama sana'a qaumu Nuhin, kamar yadda mutanen Nuhu suka aikata. Wa annahu ta'ala arsala alaihim rihan sarsaran, Allah Maɗaukaki ya aiko musu da wata irin iska, albarida shadidul bar, mai tsananin ƙarfi, mai tsananin sanyi, mai matsanancin sanyi, haka aka turo musu iska. Fi yaumi nahasin, a wata rana mai camfi, camfaffiyar rana a kansu. Imamu da haka da Qatada suka ce mustamir, wanda camfin ranan da aibunta ya riga ya zarce, alaihim nahasuhu wa dimaruhu, wato abin nan nahasin wannan ranan da darkakewansa ya tabbatu a kansu. Li'annahu yawma ittasala fihi azabuhum ad-dunawi bil ukhrawi, domin ranan tun daga wannan bala'i da ya same su bai yanke ba, tunda suka shiga wannan azaba ta duniya ba su ga yankewarta ba har ta haɗu da azabar lahira. Don haka ya ce nahasin mustamir. Faɗin Allah ta'ala da ya ce tanzi'un nasa, ita wannan iskar tana tumɓuke mutane, ka annahum a'jazu nakhlin munqair, kai ka ce su kututturen dabino ne wanda aka sare kayin kuma aka sare tushen. Wa zalika annar riha, dalilin haka ita iskan nan, kanat tati ahaduhum, takan zo wajen ɗayan su, fatarfa'uhu, sai ta ɗaga shi, hatta tugibuhu anil absar, idan iskan ta tallaba ta yi sama da shi sai an bar ganin shi. Summa tunakkisuhu ala ummi ra'sihi, sannan ta sako shi ta uwarka, fa yasqut ila al-ardi, ya faɗo zuwa ƙasa, fa taslugu ra'suhu, sai kan sai dandake, fa yabqa jussatan bila ra'as, kan ya gundule sai zamo gawa kawai ba kai. Haka iskan ta rinƙai musu. Wali haza qala, dan haka Allah ya ce ka annahum a'jazu nakhlin, kai ka ce su ɗin kututturen dabino ne mun ka'irin wanda aka sare masa kayi. Fa kaifa kana azabi wa nuzur, yaya azabtarwa ta ya kasance ga wanda suka kafirce mu, yaya gargaɗi na ya kasance ga waɗanda ba su ji gargaɗi ba. Wala qad yassarna alqur'ana lizikri, da haƙiƙa mun sauƙaƙe alqur'ani ta wajen hardacewa, ta wajen fahimtar ma'ana, ta wajen koyansa, ta wajen tadabburi da aiki da shi. Fa hal min muddakir, ko akwai mai son neman ilimi, ko akwai mai son fahimtar alqur'ani a taimaka masa akai? Na'am.
كذب ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر. أو ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر. سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. إنا مرسلو الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر.
ونادوا صاحبهم فتعاطى فعقر. فكيف كان عذابي ونذر؟ إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Wa hadha ikhbarun an Thamuda, wannan kun ba da labari ne game da Samudawa, annahum kazzabu rasulahum Salih, su sun ƙaryatar da manzansu Salih alayhi salam. Allah ta'ala ya ce kazzabat Samudu bin nuzur, Samudawa sun ƙaryatar da mai gargaɗi shine Annabi Salih alayhi salam. Faqalu, suka ce, a basharan minna wahidan nattabi'uhu, yanzu bil adam ƙwaya ɗaya a tsakaninmu za mu bi mutum guda, Allah ya aiko shi a ce dukkan mu bi shi. Inna izal lafi dalalin wa su'ur, ai in mun kasance a cikin haka to ai ko da mun zama cikin bata, mun zama cikin tabewa da asara. Yaquluna, suna cewa, laqad khibna wa khasirna, haƙiƙa mun tabe, mun yi asara. In sallamna kullana, idan muka miƙa wuya dukkan mu, wa qiyadatana li wahidin minna, jagorancin mu ga mutum ɗaya cikin mu. Summa ta'ajjabu, sannan suka yi mamaki, min ilqa'il wahyi alaihi hasatan min dunihi, ta yanda aka ce an yi masa wahayi a tsakaninsu koma bayansu. Summa ramauhu bil kazibi, sannan kuma suka ce a ulqi alaihi zikiru min bainina, yanzu a tsakaninmu za a yi masa wahayi, gawa ne gawa ne. Sannan sai suka jefe shi da ƙarya. Faƙalu, suka ce, bal, a'a, huwa kazzabun ashir, shi maƙaryaci ne, mutajawizun fi haddil kazib, wanda ya kai makura a wajen ƙaryar. Qala Allah ta'ala, Allah madaukake ce, saya alamuna gada, da sannu gobe za su san, gobe alƙiyama za su sani, manil kazzabu, wa an maƙaryaci, al ashir, wanda yake ya wuce gona da iri a wajen ƙaryar. Wa hadha tahdidun lahum shadid, wannan jan kunne ne matsananci gare su, wa wa'idun akid, alƙawari ne na narkon azaba mai ƙarfi a gare su. Sun maƙala ta'ala, sannan Allah Maɗaukaki ya ce, inna mursilun naqata fitnatan lahum, inna mursilun naqati, mu za mu turo da wata raƙuma, fitnatan lahum, don jarrabawa a gare su, ai ikhtibaran lahum, saboda gwada su. Akhraja Allahu lahum naqa azima ushara, Allah ya fitar musu da wata raƙuma babba mai ciki cikin wata 10, min sakharatis samma, daga wani dutse, kurman dutse wanda bai da ƙofa, bai da alaman tsaguwa, dabqa ma sa'aluhu, kwatankwacin yadda suka roƙa. Wani ƙaton dutse ne mulmulalle, suka ce ba za su yadda Annabi Salihu annabin Allah ba ne sai in ya ce dutsen nan ya tsage, raƙuma ta fito, kuma raƙuman tana da ciki, kuma in ta fito ta zo ta ba su madara, duk garin nan kowa ya sha madarar raƙuman ya ƙoshi, in yana so su yadda shi annabi. Sai ya roƙi Allah, hakan kuma sai ya faru, litakuna hujjatallahi alaihim, saboda hujjar Allah ta kasance a kansu, fi tasdiqi Salih alayhi salam, game da gaskata Annabi Salih alayhi salam, fi ma ja'ahum bihi, game da abinda ya zo musu da shi. Sun maƙala ta'ala amiran li abdihi wa rasulihi Salih, sannan Allah ta'ala ya faɗa yana ba da umarni ga bawansa manzansa Salih alayhi salam, sai ya ce da shi, fartaqibhum wastabir, sa musu ido, yi haƙuri, ai intazir ma yu'awwalu ilayhi amruhum, jira kaga abin da al'amarin su ƙarshen sa zai zamo, ƙyale su, yi haƙuri, wasbir alaihim, kai haƙuri akan su, fa innal aqibata laka, a ƙarshe kai kake da nasara, wan nasarata laka fid dunya wal akhirah, kai kake da galaba a duniya da lahira. Wa nabbi'uhum, ka kawai ba su labari, annal ma'a qismatun bainahum, cewa wannan bohol ko rijiya da mutanen garin ke shan ruwa a gare ta, to yanzu ruwan za a raba kaso biyu tsakanin su da wannan raƙuma. Yanzu ga raƙumar ta fito, to kuna da ranar da za ku zo ku sha ruwa, idan raƙuman ta tafi shi kenan ku zo ku sha ruwanku, in ta dawo kuma kowa ya zo ɗiba madara ya sha, amma kar wanda ya ɗibi ruwa. Yawmun lahum wa yawmun linaqa, suna da wuni ɗaya, raƙumar tana da wuni, kamar faɗin Allah, qala hazihi naqatun laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Yace wannan raƙuma tana da sha, kuma kuna da naku sha, kowa yana da nashi wuni sananne.
Wa qala ta'ala, Allah madaukake ya ce kullu shirbin muhtadar, kowane lokacin sha abun halarta ne. Akwai lokacin da za ku halarto ku zo ku sha, akwai lokacin da za ta halarto ta zo ta sha. Mujahid ya ce iza gabat hadarul ma, idan kuka ga raƙuman ta bar bakin bohol ko rijiyan, sai ku zo ku sha ruwan. Wa iza ja'at, in kuma raƙuman ta zo, hadarul labana, ku zo ku tatsi madara ku bar mata ruwa. Sai Allah madaukake ya ce fanadaw sahibahum fata'ata faqar, sai suka kira mutumin suka miƙa masa makami ko suka miƙa masa wata kyauta, sai ya soke raƙuma. Masu tafsiri suka ce huwa aqirun naqa, sahibahum shine mai soke raƙuman, sunansa Quddaru bin Salif, wa kana ashqa qaumahu, duk a mutanen yafi kowa zama matsiyaci, yafi kowa rashin arziki. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce izin ba'asa ashqaha, sanda mafi tsiyatuwar wannan al'umma ya miƙe ya zabura, fa qala lahum rasulullahi, kuma manzon Allah ya riga ya gaya musu ya ce da su naqatullahi, wannan raƙuma ce ta Allah, wasu kuyaha, ku kula ku kiyaye ranan shan ruwanta. Fa kazzabu, suka ƙaryatar da manzon, fa aqaruha, suka soke raƙuma. Shine Allah ta'ala ya ce fata'ada fa bas ai fa qara, sai ya soke raƙuma. Allah ya ce fa kaifa kana azabi wa nuzur, yaya fa ai fa aqabtuhum, Allah ta'ala ya ce na azabtar da su, fa kaifa kana iqabi lahum, yaya uqubar da ne musu ta kasance, ala kufrihim bi, bisa kafirce wanda suka yi mini, wa takazibihim rasuli, da ƙaryata wanda suka yi wa manzona. Inna arsalna alaihim sayhatan wahida, Allah ya ce abin da muka yi musu, mun aiko musu da wata saiha, tsawa guda ɗaya, fa kanu ka hashimil mutazir, sai suka zamo ka hashim, kamar wato ciyawa ta almuhtazir wanda ya karaye gidan dabbobi ya zuba musu ciyawa suka gama ci wannan daddigar, sai suka zamo kamar haka. Fa badu an akhirihim, suka hallaka gaba ɗayansu, lam tabqa minhum baqiya, wata halitta mai raguwa bata rage daga cikinsu ba. Wa hamadu wa hamadu, suka mace suka mutu, kama ya hamadu wa yabisu zar'a wan nabat, kamar yanda shuka ko ciyawa take bushewa ta dandake. Haka sama da mutum ɗaya cikin masu tafsiri suka ce. Wal muhtazir, Imam Suddi ya ce huwal mar'a bis sahara, ya ce muhtazir shine gurin kiwo a cikin sahara, hina yabisa wa yahtari, sanda ya bushe ya dandake ya zama tsofo, watan sufuhurri, sanda iska take sheke ciyawa. Ibn Zaid ya ce kana al arab yaj'aluna hizaran ala al ibli wal mawashi min yabisi shawk, fa huwa al murad min qawlihi. Yace Larabawa kan yi alhizar, kara gurin tare dabbobi, sai su samu busasshen kaya sai su tare dabbobi da shi. Yace shine ake nufi da kahazirul mutazir, wato kahashimil mutazir. Sa'id bin Jubair ya ce hashimul mutazir huwa at-turabul mutanasir min al-ha'i, ya ce shine kura ko kuma ƙasa da yake tashi yake gangara daga jikin bango, yake karkarewa daga jikin bango, haka suka zaizaye. Wa hadha qaulun garib, wallahu a'lam, wa qaulul awwal aqwa. Na'am.
كذبت قوم لوط بالنذر إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر. ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر. ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر فذوقوا عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Yaqulu ta'ala mukhbiran an qaumi Lut. Allah maɗaukaki ya faɗa yana ba da labari game da mutanen Lut. Kaifa kazzabu rasulahum wa khalafuhu, yanda suka ƙaryata manzansu suka saba masa, wartakabul makruha, suka kutsawa ababen ƙi, min itiyaniz zukur, na jewa mazaje, wa hiya alfahishati allati lam yasbiquhum biha ahadun min alalamin, shine kazamtaccen aikin da ba a taɓa samun wani cikin talikai da ya gabace su akan wannan aiki ba. Wali haza halakahumullahu halakan, don haka Allah ya halakar da su irin halakar wadda lam yuliku ummatan min al-umam, Bai halakar da wata al'umma cikin al'ummomi da irinta ba. Fa innahu ta'ala, domin Allah maɗaukaki, amara Jibril alayhi salam, ya umurci Jibril alayhi salam, fahamala mada'inahum, ya ɗaukaka alƙaryunsu, hatta wasala biha ila inani sama, sai da ya isa da alƙaryun nasu zuwa sasannin sama. Summa qabbalaha alaihim, sannan ya kifar da ita, wa arsalaha, aka sako, wa atba'aha wa utbi'at bi hijara min sijil mandud, aka biyo bayanta da wani dutse da aka dafa shi a wuta. Wali haza qala hahuna, dan haka a nan ya ce inna arsalna alaihim hasiba, mun sauko musu da wa'insu tsakon kwani, illa ala Lut, banda mutanen Lut, najaynahum bisahar, mun fidda su a ƙarshen dare, ay kharaju min akhiril layl, sun fita daga ƙarshen dare, fa najju mimma asaba qaumahum, sun samu tsira daga abin da ya samu mutanen su. Walam yu'minu bi Lut min qaumihi ahadun, ba wanda ya imani da Lut cikin mutanensa ko mutum ɗaya, wala rajulun wahid, ko da mutum ɗaya, hatta wala imra'atihi, har ma matarsa, asabaha ma asaba qaumaha, abin da ya samu mutanenta ya same ta. Wa kharaja nabiyullahi Lut wa banatin lahu min baina azhurihim, annabi Lut ya fita da shi da wasu ƴaƴansa mata tsakaninsu, saliman, a cikin kwanciyar hankali, cikin lafiya, lam yansasuhu su, mummunan abu bai same shi ba. Wali haza qala ta'ala, don haka Allah maɗaukaki ya ce wala qad anzarahum, Allah maɗaukaki ya ce kazalika najzi man shakar, da haka muke saka wa duk wanda ya gode. Wala qad anzarahum badashatana, ai wala qad kana qabla hululil azab bihim, kafin azaban nan ya sauko musu, qad anzarahum ba'sallah, ya tsawace su, ya ja musu kunne, ya musu kashedi daga tsananin Allah, wa azabihi, da azabarsa. Famattaqu ila zalika, famaltafatu ila zalika, ba su waiwayi haka ba, wala asgau ilaihi, ba su saurare shi ba, bal shakau fihi, sun shakku fihi, sun shakku game da shi, wa tamarau bihi, sun yi jayayya, sun yi musu, sun yi inkarin sa. Allah ya ce wala qad rawaduhu an dhayfihi, sun nemi ci masa zarafi game da baƙinsa. Wa zalika lailatun warada alaihi mala'ika, wannan a wani dare ne mala'iku suka zo masa, Jibril, Mika'il, Israfil, fi surati shubbanin muradun hussan, a cikin siffar samari gwaraza kyawawa, mihnatan min Allah bihim, saboda jarrabawa da Allah yake so ya masu. Fa adafahum Lut alayhi salam, annabi Lut sai ya karɓi bakuntakan waɗannan samari. Wa ba'asat imra'atuhu al-ajuz as-su, tsohuwar banza matan nan ta aika ila qaumiha, zuwa ga mutanenta, fa'alamatuhum bi adyafi Lut, ta ba su labari da bakin da ke a gidan Lut. Fa aqbalu yahrauna ilai min kulli makani, suka fuskanto suna sauri ta kowane guri suna nufato gidan annabi Lut. Fa aghlaqa Lut dunahum albab, annabi Lut ya rufe ƙofa. Faja'alu yuhawiluna ƙasar albab, suka ci gaba suna ƙoƙarin karya ƙofa. Wa zalika ashiyatan, wannan da yamma ne. Wa Lut alayhi salam yudafi'uhum wa yumani'uhum duna adyafihi, annabi Lut yana ƙoƙarin ba da kariya, yana tare su kar su kai ga bakinsa. Wa yaqulu lahum, yana ce da su haula'i banati, ga ƴaƴaye mata nan mana, in kuntum fa'ilina, in kuna da shawa ku nema ku aura. Qalu, suka ce laqad alimta ma lana fi banatika min haqq, ka san ba mu da wata buƙata game da mata, ka san ba mata muke buƙata ba, laysa lana fihinna arbun, ba mu da irbun, ba mu da wata buƙata, innaka la ta'lamu ma nuri, ka san abin da muke so, ba mata muke so. Fala mashtadda hal wa abau illa dukhul, da al'amarin ya tsananta suka ki sai sun shiga gidan. Kharaja alaihim Jibril alayhi salam, sai Jibril ya fito, fadaraba ayunahum bi darfi janahihi, sai buga gefen fuffukin sai ya shafi fuskokinsu. Faɗa masa ayunuhum, sai idanun suka shafe kamar ba a taɓa halitta musu ido ba. Yuqalu, ana cewa innaha gharat min wujuhihim, idanun sun nitse a cikin fuskoki. Wakila, aka ce innahu lan tabqa lahum uyunun bil kulliya, sun zama kwata kwata ma ba su da ido, ko gurbin idon babu. Faraju ala adbarihim, sai suka koma suka ja baya baya, ya tahassasu na bil khidan, suna shashafa bango ba sa gani, suna tattaba gini. Wa yatawa'aduna Lut alayhi salam ila sabah, suna yi wa Lut barazana, gobe da safe ba dai abin da kai ba kenan, zaka ga abin da zai faru. Qala Allah ta'ala, sai Allah madaukake ya ce wala qad sabbahahum bukratan, yayi musu sammako tun da jijjihi. Menene ya musu sammakon? Azabun mustaqir, wani azaba matabbaci.
Wanda la muhida lahum anhu, ba su da makawa, walan fikaka lahum minhu, kuma ba su da makwata daga wannan azaba. Allah ya ce fazuqu azabi, ku ɗanɗani azaba na, wa nuzur, kuma ku ɗanɗani sakamakon abin da kuka yi taurin kai na ƙin jin gargaɗin masu gargaɗi. Allah ya ce wala qad yassarna alqur'ana lizikri, da haƙiƙa mun sauƙaƙe alƙur'ani ga masu buƙatar har da cewa, ga masu buƙatar tafsiri, ga masu buƙatar tadabburi. Fa hal min mudakkir, shin akwai wani mai son wa'azuwa, akwai wani mai son harda, akwai wani mai son fahimtar ma'anan alƙur'ani? Ƙofa buɗe take, Allah tabaraka wa ta'ala ya sauƙaƙe. Ina gane ya kamata mu taƙaita bakin abin da muka faɗe shi daidai, Allah Maɗaukaki ya amfana da mu, wanda muka kuskure Allah Maɗaukaki ya yafe mana, wanda muka faɗe shi akan ƙarancin fahimta Allah Maɗaukaki ya ganar da mu. Wa subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.
Mun saurari tafsir na Alƙur'ani daga bakin Malam Salihu Malam Isa da kuma mai jan bakin shi Malam Musa na Malam Ma'az. Allah ya saka da alkhairi. Aiwa ne salati.
من كمثلي وذا الشراب شرابي.